In dai kiyayya ce ta manzon Allah, an faɗi. Dan a filin kiyaman ma taron saboda shi zai hadisin ceto da girman Annabi Adam aka ce je gurin Allah, ya ce a'a. Hadisi ne ingantacce. Annabi Ibrahim ya ce a'a, Annabi Musa ya ce a'a, Annabi Isa ya ce a'a. Gurin waye? Ana laha, ana laha, fa ya laha min hutta, jawabuhu fil hutta min rabbih saltuqa washfa ladaina tuqbali. Dole in mutum yana jeje filin kiyama, ko dai yana san annabi ya samu rahama, ko yana adawa. Wa ya waya man amsa Muhammadu kasamahu lada yawm hasharil jinni wal insi. Wai a ranar tashin alkiyama wani izo yana zumbure zumbure, wai annabi yake ki. A tafi wuta malam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne, ba ma a haƙƙin manzo Allah ba. Mutum ɗan uwanka akwai taimakon da zai maka, kuma shi a zahiri ya maka, amma hakika Allah ne ma. Amma rashin kunyar har ta kai a lissafo sunan wasu, duk wannan da mun ka lissafa su, mu da mun wannan mun san baka son su. Amma ƙiyayyar annabi ta ci ka ce har sayyidul wujudi baka son taimakon sa, wani iri? Domin muna neman taimakon manzo Allah. Eh, wa Qasim, annabi ne yake rabawa. Allah dai yayi manzon Allah kuma ya bashi habahu wa dahu, ya bashi komai. To saboda haka wannan fitintunu da suke damu, wala ne irin wani shafukan ko duba su, saboda na san rashin kunya ce a ciki da zafin tauhidi. Ka nemi kai wa Allah ma laifi, kana raina annabi, kai wa Allah laifi. To Allah ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Amma akwai taimako wanda ɗan adam ma kai da shi zai iya ma wata inun rajula ko akwai irin wannan fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaq. Dukkan hadisai ne na manzo Allah. An wai idan kaga mutum ya faɗo daga jaki ko doki ko kuma baburansa ya mutu ko mota ta kafe, ka taimaka ka tura masa, mai kai masa? Ba neman taimakon. Yanzu misali mutum yana tafiya shi kada ya daji da mota, ka san tana da tsiya, ta zo yashi ta kafe, ga wasu karti kaman guda biyar za su wuce, in sun tura za ta fita, me ya kamata ya ce musu? Sai Allah ko dan taimaka mun. A ka nemi taimakon wani Allah, kuma baka faɗa wala ya zaba ki kuwan a nan. To ya ake irin wannan gurungun duma? Idan ka ce ba mai yin abu hakikatan sai Allah, wannan kafin ka faɗa mun faɗa. To amma shi Allah ya riga ya ɗaga annabi, bayan da za ka yi irin waɗannan abubuwa kawai mutum ya je ya zangoro sama da kara, kuma ya zo ana wai karkata kai, wai kuskure ya an ce za a yi muƙabala, sun ce an janye, wai za su yi masa faɗa, wai yan uwansa za su a'a su bari a tattauna. Su wul adabi yau manzo Allah, shi kuma su wul adabi a janabi na manzon Allah, mutum hukunci ne na ya tafi dan kada wani ya sake yi. Ka baro ta bayan Allah ka faɗa matsala. Allah ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma mutane su iya bakin su. Yau ba jiya bace. Yau a midiya yake gaba da gaba, ɗauki hotonka a ganka kai ne, a ɗau muryarka. Da ne za ka ɓuya kana fitintunu ba wanda ya ji, ko ai abin a cikin littafi can a ɓoye. Amma yanzu abin a fili yake, take away ne, kowa yana kallon ka. Yanzu na sai ka jangwalo wa kanka, ka zo kana yanke ma wani guri aka yi. Yanzu nan za ka zo kai wannan kana wallahi wai cuwa-cuwa aka yi ma, ai yanke ma aka yi. Ba wani yankewa, kai ka faɗa, kai ka faɗa. To malamai su iya bakin su wallahi, da al'umma gaba ɗaya, mutane su iya bakin su. Allah ya iya mana alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma da yawa maimaita ma abin da yake barnas, ni wallahi tsoron ma abin nake maimaita italin asalin barnas, maimaitawar to akwai matsala a ciki. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah. Allah ya bar mu cikin kaunarsa sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, dole mu tsaya a nan a yau saboda isar da wannan sako. Allah ya raba mu da su'ul adabi. Allah ya raba mu da su'ul adabi, mummunan ladabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, الشفاعة الشفاعة يا رسول الله، الولاية الولاية يا رسول الله، النصرة النصرة يا رسول الله. In ya bayar ta bayu, in ya faɗa Allah ne ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Cikin liqilami inda yusbi ilahina fa fi sawa'un muksirun wa akuramzi zalika wasabul amin. In Allah ya ce innal ladzina yubayyi'unaka, sai Inna ma yubayi'una Allah, gashi ko hannun na manzo Allah ne, yadullahi fawqa aydihim. Ma'ana in annabi ya baka, Allah ne ya baka. In annabi ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Qul inna ma unzirukum bil wahyi wa ma yantiqu anil hawa wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Duk zaka ji irin wannan. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, sai bakin mu daga haɗari, kada damfararriyar ƙiyayya ta sayyidul wujudi. Dan wallahi damfararriyar hasada ce. Annabin ma sai maza ta ce kai ƙyale shi tafi gurin Allah. An kaje gurin Allah, in ba annabin kona ka zai. Shi sa idan kafirai suka bata manzan Allah, suka ji Allah ya ce to ya Rasulullah, dan ja baya, wa zarni wal mukazzibina, dan ƙyale ni da su. In ba annabi a gurin azaba shi. Wa zarni wal mukazzibina ulul na'amati wa mahilhum, dan ƙyale su masu ƙayyata darajarka, masu ma hasada ya Rasulullahi, suna ganin kai ba kowa ba ne, baka da komai na Allah. Kai ai hasada ce, a ce ai sai dai Allah, ai sai dai to Allah ne ya ce shi ne. Yara kai ya mutum zai dai sai ya mutum zai to wannan dole kazabe na ulun na'amati wa mahilhum qalila, dan ƙyale su, ya haƙuri ya Rasulullahi, za su zo gurin mu komai mu to su ƙara su. Inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za gusatin wa azaban aliman. A filin kiyaman ma wutar ce za ta dinga zuwa tana wuni kura, yanda ka san wasan gargajiya da ake, yaro ake daure yana kai bara yana wuni kura, ni kura sarki ni ta. A filin kiyama wallahi wuta ce za ta zo tana wuni kura. Sai an gaya manzo Allah ce tana fi kawo bara, sai zo ya daka mata tsawa. A'a, to shi wanda ya ce ba neman taimako ya ce tafi dan iska, ita tafi da shi. Ai wata magana shi zai maganin abu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.